Alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, yau ma ga mu da, ko in ce ga mu tare da Sheikh Abdul Fatai Assani Attijani cikin karatunsa da ya ɗauko mai dogon zango akan abubuwan da suka shafi marigayi Sheikh Jafar. Yau ma an samu ɗaliban salafiya sun turo masa wani abu wanda suke ganin ai shi kenan, daga yau sun binne bakinsa, wanda shi kuma yake cewa a'a, ku sa ido ku yi kallo, ina da ta cewa akan abin da kuke tunanin kun turo ɗin ba mu da amsa a kai. Wanda idan kuka biyo mu cikin bidiyon nan za ku ga abin da yake faruwa. Kai, ɗaliban salafiya yau sun tsokano wa kansu aiki, wai sai kun ga abin da ya faru. Allah da ya kyauta, Allah ya shirye mu, ya ba mu iko idan mun ga gaskiya mu bi ta. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa zakin faida. Allah ya taimake mu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بياك ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu mai dogon zango wanda muke tattaunawa akan maudu'i mai suna Ja'far a ma'aunin ilimi. Yau za mu shiga halka na huɗu insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda wannan halkan da za mu shiga yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za ta ɗan tattauna ne akan ƙadiyyar da ya shafi janabi na kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. Maganar da ya zo mana na shi Jafar ya zo mana ne akan abin da ya shafi maganar da yake yi akan mu ash'ariyawa, akan tauhidi na a wajen Ahlus sunna as-sada al-asha'ira, akan su yake magana. So kafin na shiga ƙadiyyan kai tsaye, yana da kyau in ɗan yi wani shimfiɗa mai kyau dangane da wani abin da nake gani yana ta yawo, in ɗan karkaɗe masa ƙura kafin na waige shi kuma na juyo kansa. Shine wata magana na Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da take yawo, wanda su salafawan suke ɗaukowa, sai suka ɗan gutsuro ɗan wani guri a dai yanda na ji 'yan sakanni ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a duk cikin izala, lokacin ana ba izala bulala, ya ce bai san wani wanda yake da hadda na Alƙur'ani ba sai Jafar Mahmud Adam. To wannan maganan wai sai suka ɗauko sai suna gaya min, ai gashi Ɗahiru Bauchi ma ya ce Jafar babban waliyi ne, babban malami ne. Ƙarya kuke. A ina shi Ɗahiru Bauchi ya ce Jafar waliyi ne? A ina ya ce Jafar babban malami ne? Ya ce Jafar dai mahaddaci ne. Idan hadda a gurin ku haddan Alƙur'ani shi yake sa mutum ya zama malami, to shikenan daga yau ku daina zagin su 'yan gungu, ku daina zagin su masassaka, domin mahaddata Alƙur'ani ne. Kullum kuma zagin su kuke da cewan jahilai ne. Sannan an koma tarihi a baya, mafi aksarin khawarijawa in ka nemo su zaka samu mafi aksarin khawarijawa dukkan su mahaddata Alƙur'ani ne. Sannan Alƙur'ani in mutum bai yi aiki da shi ba fa yakan zamanto masa musiba ne, saboda Alƙur'ani hujjatun laka ne au hujjatun alaika, ko ya zamanto hujjanka ko ya zamanto hujja a kanka. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ya ce rubba qari'in lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Zaka iya samun makarancin Alƙur'ani amma Alƙur'anin yana tsine masa albarka. Gashi yana karanta Alƙur'ani amma Qur'ani yana tsine masa albarka. Ba haddan Qur'anin ba da ka haddace kayi aiki da abin da Alƙur'anin ya ce, domin annabi ya faɗa daga cikin waɗanda Allah zai fara musu hisabi ranar kiyama, cikin mutane uku da annabi ya lissafo har da mahaddacin Alƙur'ani da za a kira shi, tambaye shi yaya, ya ce Allah na yi na aika bani Qur'ani na yi aiki. Allah ya ce a ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai mahaddaci ne kuma mutane sun faɗa, ladanka kenan wannan mutanen da suka faɗa cewa kai mahaddaci ne, don haka tafi wuta. Ingantaccen hadisi. To da haka Shehu Dahiru Usman Bauchi bai ce Jafaru malami ba ne, ya ce Jafaru ya haddace shi kenan kalas. Ai ya haddace ya zama malami, to ku yadda ɗan gungu malami ne, ku yadda su masussuka malamai ne, ku yadda khawarijawa da suka haddace Alƙur'ani malamai ne. Wannan shine magana na ilimi, ba magana na wuka ba, ba haddan ba aiki. An yi aiki da shi. To wannan shine kadiyar da nake so in karkaɗe mata ƙura, duk da yanzu na ɗan mata shafi mulera ne, zan dawo kanta. Eh, zan dawo kan kadiyar batun Jafar da haddan Alƙur'ani.
Na ware mata halka mai zaman kanta, zan dawo kanta kamar yadda kuke shan mamaki. Sannan abin da nake so ƴan uwa su gane, wanda gashi a yanzu batun tauhidi, wai abin mamaki, basalafi ne wai yake da baki wai zai yi wani magana akan tauhidi, sai sa mun ji kuna kiran a zo tauhidi, wallahi mamaki kuke ba mu. Me cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana lilo kikiu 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 in ya hau kan kursiyinsa ko al'arshinsa. Wannan fa shine aqidan ku na salafiyanci, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala in ya hau kan kujera yana lilo, kujerar tana kikiu kikiu kikiu. Me cewa an ɗauki Allah, mala'iku sun ɗauki Allah in sun ji nauyi, Allah in ya ga kafirai sun yi shirka sai Allah ya yi wa mala'iku nauyi. In Allah ya yi wa mala'iku nauyi sai muminai sun fara tasbihi, sai Allah ya rage nauyi, ya rage nauyi, sai mala'iku su ji Allah bai da nauyi. A rubuce yake a littafin ku. Masu kanin Allah a jiki, Allah mai haƙori, Allah mai dariya, Allah mai hadda Allah sifansu ma ai bai da gemu, Allah ta mai hannaye, mai yatsu, mai ƙafafu, Allah yana gudu a wajen ku, Allah a wajen ku yana saukowa daga sama fu, yana tashi daga sama fu, a rubuce yake a cikin littafin Ibn Taymiyyah. To kai ne za ka yi wani maganan tauhidi? Ba ku da tauhidi. Antum mujassima, ku masu jikkita Allah ne, masu mai da Allah jiki, masu mai da Allah mutum. Ba ku da tauhidi. Da haka in ka ga basalafi ya zo yana maka batun tauhidi, ya raina ka ne, rashin kunya ne. Sai sa in ka zo kana batun mu tauhidi, tauhidi, ka rasa wani tauhidi. Idan ka bi tauhidin da salafiya suke kai, sai ka ga bai da bambanci da tauhidin masu bautan tsuntsaye ko masu bautan beraye a Indiya ko masu haka ya ka suka mai da Allah jiki. Wallahi, wallahi wannan yana nan, wallahi masturun fi kutubihim, wallahi yana rubuce a littafinsu. Ba tashin hankali za ka yi ba, ce in kawo gurin. A nan ake gardama da ni, in kawo, in buɗe littafi in ce ga gurin, ya rage maka ka yadda ko kar ka yadda. Wannan shine maganar da ake kai. To amma yanzu a gurguje, yana ɗaya daga cikin karatun da za mu biya wa Jafaru yau. Ya ce ya mana sharri, ya ce gashi kaza kaza, ya kaman ya kore babu. Za mu tabbatar akwai, za kuma mu gwada masa karatun bai iya ba, bai sani ba, wallahi bai sani ba, wallahi ba cin mutunci ba ne. Jafaru wallahi bai sani ba. Gashi za ku saurare shi, in kun saurare shi sai ku biyo ni ku ga shin zan sa mai bashi aljihu ko ba zan sa mai ba. Ka ji haushi, ƙwace shi ka karyata ni. Ta maka zafi, fito ka karyata ni, ka ce abin da na karanta babu, ko ka ce abin da Jafaru ya ce haka ne babu shi, ka ce eh babu, ka kore. Ba fushi za ka yi ba. In ka yi ta fushinka da zage-zagen ka, wannan a banza, zagin ka baya isowa ko kwalar riga na yana nan. Eh, ni kuma na ci wuyansa. Kuma ku kwantar da hankalinku, wannan duk fasharan fage ne, ba a fara karatun ba, wallahi ba a fara ba tukunna. Eh, za mu biyo shi halka halka mai dogon zango. Yanzu yana son yi shimfiɗa ne tukunna ku gane wanda kuke ganin ba zai iya taɓuwa a ilmance ba, ku gane zai taɓu a ilmance. Jafarin naku ku gane a ilmance zai taɓu idan an yi shimfiɗa tukunna. Ba fara komai ba tukunna, karatu na zuwa nan gaba. Wannan duk shimfiɗa ne, muna muku ɗauraya ne saboda muna son mu ga waye zai iya fito da kansa ya nuna zai ƙwaci Jafar a ilmance. Muna son mu ga wannan waye shi, ina isasshen da ya isa yake ganin zai iya ƙwatan Jafar a ilmance. Muna neman sa, muna cikiyansa ya zo. Isasshe, ba marasa hankali ba, dabbobi. Isasshe muna neman sa ya zo, wanda zai iya ƙwatan Jafar a ilmance. Wannan shimfiɗa muke yi don muna ɗan abubuwa ne, muna tattaunawa mu ga waɗanda za su fito. A saurari Jafar, ‘yan uwa. Eh, za su ji abin ya musu bambara kwai. La ilaha illallah. A saurare shi.
Domin duk tauhidin da ake karantar da mu yawanci wanda ya yaɗu a ƙasar nan ka'ida ne tauhidin na shari'a a shari'a wanda aka gino akan ƙoƙari ake a nuna ma Allah shine mai halitta. Wato kamar ana maimaita maka abin da su Abu Jahil sun yarda da shi, kai yanzu ake so ka yarda da shi. Ma'ana an mayar da kai ci bayan ka ya wuce ci bayan su Abu Jahil da su Abu Lahab, dan ana dora ma karatun da su sun wuce wurin tutuni. Wallahi akwai aiki a gaban mu. Shi ake karantawa cikin Hayatul Islam, shi ake karantawa cikin Ummul Barahin, shi ake karantawa cikin Jawharatul Tauhid, shi ake karantawa cikin wacece wacece, duk waɗannan ilmul kalam.
So ake nuna ma Allah mai kudura ne akan ikhtira. Shi yasa in ana karantawa tauhidin Allah, in sun zo fassara sai su ce wahidun fi zatihi la qasima lahu wa wahidun fi sifatihi la sharika lahu. Wato shi kadai yake a cikin zatinsa, baya da abokin tarayya. Shi kadai yake wato a cikin siffarsa, baya da tamfa, la shabiha lahu. Sai kuma ce wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Wato wahidun fi zatihi la qasima lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Wato kawai ababe guda uku ake korewa, wato Allah baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa, Allah baya da wanda suka yi raba daidai da shi a cikin zatinsa, shi kaɗai ya kaɗai da zatinsa, sannan Allah baya da wanda yake kamar sa a cikin siffofinsa. Amma Allah ba wanda ya cancanta a bautatawa a duniya sama da ƙasa sai shi, ba sa faɗin haka.
Wadda awi ma lam tukim alaiha bayyatun abna'uha adiya'u. Idan mutum yayi da'awa bai kawo hujja ba, ya zama maƙaryaci. Kun ji abin da ya faɗa, cewan yana ɗaya daga cikin tauhidin asha'ira, ash'ariya. Su waye ash'ariya? Su ne asadal asha'ira. Aƙidar mu kenan. In kana neman mu kace me aƙidar mu, sai mu ce maka ash'ariya ko maturidiyya. In ka ce mana menene mazhaban mu, sai mu ce maka Malikiyya. In ka ce mana menene masharabin mu, sai mu ce maka Tijjaniya. Wannan ita ce haƙiƙanin aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Amma gaba ɗaya wannan bawan Allah sai ya ce wai tauhidi ne waɗanda idan ka lura ma ana koya maka abin da su Abu Jahal da Abu Lahab wai sun riga ka samun wannan tauhidin. Ku duba kafirta musulmai. Yana ɗaya daga cikin sharrin da Ibnu Taymiya ya samar, koyar da wannan tauhidin, raba shi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wanda wannan sharrin da Ibnu Taymiya ya kawo, na rantse muku da Allah ba matsala ba ne sharhi wajen tauhidi. To amma shi Ibnu Taymiya ya koyar da wannan asasin, wanda bai yadda da wannan rabiyar tashi ba sunan shi arni a gurin Ibnu Taymiya. Wannan ne yasa kuka ga jinin musulmai yana ta tsartuwa, ana zubar gadon kawuna, ana kashe mutane saboda dalilin raba tauhidin nan na Ibnu Taymiya, ko ka yadda da shi ko a kashe ka. To ai kun ga Jafar gashi yanzu abin da yake faɗa, cewa idan ka fahimci wannan tauhidin irin na ash'ariya, baka fahimci irin nasu ba, baka da bambanci da su Abu Lahab da su Abu Jahal. Kai sun fi ma, kana ƙoƙarin kai ka kamo su ne, kana ƙoƙarin kai ka kamo su ne. Kun ji abin da ya faɗa. Sai ya ce amma idan ka zo wajen asha'ira, yanda za mu biya masa karatu, sai ya ce dukkansu ba yanda asha'ira ba sa faɗan cewa ma'anan al'ilahu shine wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kaɗai. Wai cewan idan sun ce Allah shine al'ilahu, bi ma'ana Allah shine ya ƙirƙiri sammai, ya ƙirƙiri ƙasai, ya yi ruwa, ya yi iska, ya yi shuka, sai ce wannan ai tauhidin duka kafirai sun yadda da shi. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Amma a ina karatun yake? Sai ce asha'ira ba sa cewa Allah shine allazi yastahiqqu an yu'bada, ubangijin da ya cancanta a bauta masa. Wannan ya faɗa, ya ce asha'ira ba su faɗa ba. To za mu kawo a littattafan asha'iran. Ya kore, ya ce babu. Ga Abul Fatihi ɗan cikuli a cikin almajiran Shehu Ibrahim, me neman ni ɗin nan ban wuce me neman albarkan ƙananun almajiran Shehu Ibrahim ba, ba komai ba ne ni a cikin Tijjaniya, ba komai ba ne ni a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Zan zungure goshin Jafaru, zan ce ƙarya ne, na tsaya a bayan asha'ira. In ana maganan asadal asha'ira, ni ba komai ba ne. Zan tabbatar da ƙaryansa yanzu. Zan karanto malamai 10 shur wanda suka fassara ma'anan al'ilahu da cewan wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Abin da ya ce babu, in tabbatar. Ka ji haushi? To zaɓi ɗaya. Shi da ya ce babu ne ya yi ƙarya, ko ni da na ce akwai na kawo hujja? Sai ka fito ka kare shi. Zan tabbatar yanzu, zan kawo malamai 10. In kana so zan ƙara maka 10, in kana so zan ƙara maka 10, in kana ka irga 10 so 10 cikin yatsun hannunka zan iya baka wallahi daga littattafan asha'ira. Da ya tashi sai ya ce duk tauhidin da ake koya mana kenan, Hayatul Islam, abin da ya shafi Jauharatul Tauhid, Ummul Barahin da sauransu, shi ake karantawa. Da wannan ya fara magana. So amma kafin na kawo yan uwa, ga wata shimfiɗa wacce tana da matuƙar muhimmanci. Salafiyawa ba su fahimci tauhidi ba.
Sai yasa za ku ga, na rantse muku da Allah, yau da wanda bai yadda da Allah ba zai tattauna da basalafi, cikin minti 2 ya kayar da basalafi. Minti 2 kacal in yayi wa basalafi wasu tambaya, dole basalafi zai faɗi. In ka zo za ka yi maganan tauhidi, ku fahimci da ake fahimtar tauhidi. Ba ɗauko magana za ka ce an ce maka ina dalilin Allah ɗaya ne, sai ka ce Allah ya ce Alƙur'ani qul huwallahu ahad. Ba wannan ba hujja kake bayar ba, hauka kake, baka san me kake yi ba. Abu na farko abin da aka fara yi, ka tabbatar masa a hankalce yaya Allah yake, ya zatinsa, yaya sifofinsa, yaya ayyukansa. Shi kaɗai ne cikin zatinsa, shi kaɗai ne cikin sifofinsa, Allah shi kaɗai ne cikin ayyukansa. Idan ya gamsu kace ka ga mai irin wannan sifan, to sai ka ce masa qul huwallahu ahad. Me irin sifan nan shi shi kadai ne, ba a haɗa shi da kowa gurin bauta. Haka ake fahimtar tauhidi. Wannan ka'idar ita Qur'ani ya biya ƙarrarar. Za ku ga Qur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da yake so ya nuna uluhiyarsa, zaka ga yana nuni da halittu. Da halittu Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ga yana nuni da halittu. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi yarujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da za mu buɗe musu ƙofofin sammai su zama kasance suna ta hawa sama, suna ta hawa sama. Kai kafiran nan fa za su ce inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wa me Allah yake gwadawa a nan? Ƙudurarsa da ikonsa. Idan sun ga wannan, me wannan ƙudurar, me wannan ikon, to sai Allah ya ce musu shi ya cancanta su bautawa. Misali, in ka ɗauki faɗin Allah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sanurihim ayatina, Allah ya ce za mu gwada wa kafirai ayoyinmu fil afaqi, a sama, wa fi anfusihim, hatta a karan kansu, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, sai ya bayyana musu Allah gaskiya ne. Allah ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Kaga da Allah ya gwada musu ayoyi, sannan sai ya nuna musu fato shi shi kadai ne tabaraka wa ta'ala gurin bauta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allahu akbar. Qur'ani, Qur'ani haka ake assala tauhidi. Sai yasa idan da ba salafi zai haɗu da irin su ɗan jahannama, wallahi minti 2 ɗan jahannama ya kai shi ƙasa, saboda bai fahimci tauhidi ba kwata kwata. Ba salafi bai san me ake nufi da Allah ba. Sai yasa zaka ga saboda ba su san Allah ba sai su sifanta Allah, Allah yana gudu, Allah yana gangarowa daga sama, Allah yana tashi daga sama, Allah yana zama, Allah yana miƙewa, duka yana rubuce a cikin littattafansu. A kuma gurin Ibn Taymiyyah shi ya ƙarrara musu da wannan. To in kana son ka fahimci tauhidi sai ka assala wannan abin. Don haka al'asha'ira, asadal asha'ira da suka zo ba su da buƙata daga farko tukunna su ce maka al'ilahu, ma'anan al'ilahu shine allazi yastahiqqa an ya allazi yastahiqqa an Ubada, shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. Daga farko kafin su baka wannan sai su ce maka akwai Allah Tabaraka wa ta'ala wahidun fi zatihi la qasimala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne a zatinsa, la qasimala, babu wanda zaka ce makwafin Allah ne. Kamar ni yanzu in ka kalle ni ka kalli kanka zaka ga ni makwafinka ne, kai makwafina ne. Ina da yatsu biyar, kana da yatsu biyar, ina da ido biyu, kana da ido biyu, ina da baki, kana da baki, ina da hannu, kana da hannu, ina da kafa, kana da kafa. To shi Allah ba haka ba ne. Wahidun fi zatihi la qasimala, ba na biyun Allah cikin zatinsa. Sannan wahidun fi sifatihi la shabiha la, Allah shi kadai ne cikin sifofinsa, babu mai kama da Allah. Abu na uku, in ji sadal asha'ira suka ce wahidun fi af'alihi la sharika la, Allah shi kadai ne cikin ayyukansa, babu wanda yake tarayya da Allah. Allah da lokacin da zai halicci sama bai kira kowa ba ya taya shi, da zai halicci ƙasa bai kira kowa ya taya shi ba, da zai halicce ni zai halicce ka, Allah bai kira kowa ya taya shi ba. To kaga wanda babu na biyunsa a zatinsa, babu mai kama da shi a cikin ayyukansa, babu wanda yake tarayya da shi a cikin ayyukansa, babu mai kama da shi a cikin sufofinsa, to shine al-ilahu al-mustahiqqu lil ibada, shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa.
Wannan tauhidin asha'ira suke nufi. Sai yasa zaka ga malaman balaga suna cewa idan sun baka wannan sufan uku suna nufin idlaqul lazim wa ilalatul malzum. Karatu gashi a fili, gashi a fili ga ɗalibin ilimi. Amma kaga Jafar yayi mana ƙarya, sai ce ai malaman asha'ira ga yanda suka tafi, in ka duba Jawharatul Tauhid, in ka duba Ummul Barahin, in ka duba Hayatul Islam, wannan tauhidin ake koyarwa a Najeriya. Kuma gaskiya ne, wannan tauhidin da ya faɗa shi ake koyarwa a Najeriya, shi gwamnatin Najeriya ta ƙarrarar. To kun ga yanzu ya shigo da niyyan suna son su rushe wannan tauhidin domin su koya maka bautan gunki. Wallahi in kana bautawa Allah salan da wahabiyya suke bauta Allah, wallahi bautan gunki kake. Bautan gunki ka ji ba wai, wallahi bautan gunki kake. Amma dan ƙarya da ya ce a cikin littattafanmu babu yanda asha'ira ba su ce Allah Tabaraka wa ta'ala ana bauta masa shi shi kaɗai ba, ma'ana sun kawo waɗansu abubuwa ne sai suka ce ma'anan al'ilahu ana nufin al'ilahu alƙadiru alal ikhtira, wanda kawai iya ma'anan al'ilahu wai shine ubangijin da ya iya ƙirƙira, ba ubangijin da ya cancanta a bauta mai ba. To ga ɗaya daga cikin littattafan da ya ambata, ga ta. Bambancin mu kenan, za mu ƙaryata shi. Ga littattafai, Hashiyatu Dasuqi ala Ummil Barahin, ga Hashiyatu Dasuqi, ƙarshen littafin ku duba, ka tafi shafi na 303, gashi na yi highlighting ɗinsa, ga abin da ya ce. Fa'alal aqili, yana ga mai hankali, an yi kusira min zikiriha, ya yawaita ambatan kalman nan ta la ilaha illallah, mustahdiran lima hawat alaihi min aqaidil imani, ya dinga halartowa a zuciyarsa abin da kalmar la ilaha illallah ta kunsa na imani, hatta tamtazi jama'a ma'anaha bilamihi wa damihi, har la ilaha illallah da ma'ananta da abin da ta kunsa ya haɗu a cikin jininsa da tsokansa. Fa innahu yara laha min al asrari wal ajaibi. In kana yawaita la ilaha illallah zaka ga la ilaha illallah tana da asraru, tana da abubuwan ban mamaki insha Allah ta'ala, ma la yadkhulu tahta hasarin, wanda ba za mu iya gaya maka adadin abin da la ilaha illallah take ɗauke da shi na falala ba. Wa billahi ta'ala tawfiq, ya ce dacewa yana ga Allah, la rabba ghairahu, ba mu da wani Ubangiji bayan shi, wala ma'buda siwahu, babu wani abun bauta sai shi shi kadai. Jafar ya ce a sha'ira ba su faɗa, gashi har littafin ya ambata Ummul Barahin, ga Ummul Barahin ɗin gata, ya ce babu, gashi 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 a cikin Ummul Barahin ɗin. Ka ji haushi, fito ka ƙwace shi. Wannan na ɗaya kenan. To mu bar wannan. Ƴan uwa ku biyo ni ku sha karatu, musamman abin da zan karanta ga ƴan uwa ɗaliban ilimi, ina ba su su je su nemi wani littafi mai suna Tanwirur Rabbil Ila fi da'awat tabayuni baina kalimatay Rabbi wal Ila, littafin nan na Dr. Walid Ibn Salah. Za su ga wannan abubuwan da na tattaro a ciki, illa iyaka na yi ƙara waɗansu abubuwan da ba nashi ba ne. Su bi wannan littafin za su sha mamaki. Ba Jafar ya ce idan mun tashi ash'ariyawa cewa suke suna fassara al'ilahu da ma'anan alƙadiru alal ikhtira, amma ba sa fassara ma'anan al'ilahu da cewan shi kaɗai ya cancanta a bautawa ba. Haka Jafar ya faɗa ko? Ba ma fassara, mu ash'ariyawa ba ma fassara kalman al'ilahu da cewan shi kaɗai ya cancanta a bautawa, sai dai mu ce shi kaɗai ne yake ƙirƙiran abu. To ku biyo ni. Wannan maganan dama dai shi Jafar ya ɗauko ta ne daga gurin malamansa guda biyu. Na farko ya ɗauko ta a cikin Hashiyatu Fathil Majid sharhi Kitabut Tauhid a shafi na 39, littafin jikan ɗan Abdul Wahabi mai suna Abdulrahman bin Hassan bin Muhammad bin Abdul Wahabi. Sannan ya ɗauko ta a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, in ya iya leƙawa kenan, da littafin Ibn Taymiyyah Bayan Talbisul Jahmiyya, juz'i na 3 shafi na 142. Ibn Taymiyyah yana cewa la ya'lamuna, wai asha'ira ba su san annal ilaha, ma'anan al-ilahu huwal ma'aluhul ma'budu, shine ubangijin da ya cancanta a bauta mai ba. Jafar sai ya ce shi ma sai ya ɗauko. Kun ga ashe matsalan shine, wato sai yanzu na gane Bari mu ƙara gimota. Ka san muna cewa Jafar ya yi jahilci abubuwa da yawa, suna jin mamaki kamar Sheikh Jafar. To Ibn Taymiyyah ma ya jahilta, ba Jafar ba. Ibn Taymiyyah shi ma gashi daga nan Jafar ya kwafo cewa Ash'ariyya suna cewa al-ilahu shine wato alqadiru alal ikhtira. Shi kuma Ibn Taymiyyah ya ce wai Asha'ira ba sa fassara al-ilahu da cewa annal ilahu wal ma'luhul ma'bud, shine wanda ya cancanta abauta mai. Da Ibn Taymiyyah ya jahilci ya kwaba, shi ma Jafar sai ya ɗauko. To ku biyo mu mu taho gurin malaman mu Asha'ira da Maturidiyya, ga karatu malamai goma, malamai goma ga su. Malami na farko kuma a nan da na tashi, bari ku ji abin da na yi, saboda kar ma ka zo ka wato tun kafin wato a haifi uwar mai sabulu, in ji Bahaushe, balbela take da farinta. To na bar malaman da ƙila sun zo bayan Ibnu Taymiyya, zan ɗauko maka malaman da kafin a haifi baban Ibnu Taymiyya, Ash'ariyawa ɗin, Ash'ariyawa. Kuma wai in banda ma ba salafi da rainin hankali, in an zo fa ana maganan asha'iran nan, musamman jahilan cikin su wanda ba san asha'ira ba, zato suke wasu mutane ne. Kai, in baka san asha'ira ba, bari ka ji. Asha'ira su ne Ibnu Hajarin al-Asqalani, ire-iren su kenan, irin su al-Imamu Nawawi da kake ji, su ake nufi da asha'ira, irin su al-Imamu al-Ghazali, irin su Abu Mansur al-Maturidi, waɗannan su ne fa asha'ira. A cikin salafiyyar ka kaf kana da irin su, ka jawo shi baka son ka amfani da asha'ira, ba su san tauhidi ba, ka bar min Ibn Hajar dina, ba ash'ari ne. Ka bar min al-Imam Nawawi na, ba ash'ari ne. Ka bar min al-Imam Suyuti na, ba ash'ari ne. Ka bar min al-Imam Sakhawi na, ba ash'ari ne. Ka bar min al-Imam al-Qadi Iyad dina, ba ash'ari ne. Ka jawo shi ina naka? Ulaika aba'i fajini bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Da ka yin uwa ku biyo ni. Daga farko malamin da zan fara bashi shine Abu Mansur Muhammad bin Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi as-Samarqandi, wanda ake masa laƙabi da, bari ma ku ji laƙabinsa. Laƙabinsa, ga laƙabinsa na farko, ana kiransa da Ra'isi Ahli Sunnati, ana kiransa da Imami Ahli Sunnati wal Jama'a, ana kiransa da Shaykhi Ahli Sunnati wal Jama'a, ana kiransa da Imamil Huda, ana kiransa da Alamil Huda, ana kiransa da Imamil Mutakallimina, ana kiransa da Musahhihi Aqaidil Muslimina, ana kiransa da Qudwati Ahli Sunnati wal Iktida'i, ana kiransa da Rafi Alami Sunnati wal Jama'a, ana kiransa da Qali Adali'il Fitnati wal Bid'ati, ana kiransa da Shaykhil Islami. In baka san waye Abu Mansur al-Maturidi ba, bari ka ji yanshi aka haife shi. Yana ɗaya daga cikin karnin da Annabi ya musu addu'a, khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. An haife shi a shekara ta 238 bayan hijira. Ya rasu a garin Samarkanda a shekara ta 333, yana ɗan shekara 95. Yana da littafi mai suna Tawilatu Ahli Sunnati wal Jama'a, juz'i na 7, shafi na 177. Bari ku ji abin da yake faɗa. Ya ƙaryata Jafaru, ya ce ba mu kawo littattafan mu. To gashi tun kafin a haifi Ibnu Taymiyya, ku ji ga abin da yake faɗa. Yake cewa wa inna la ilaha illallah, kaga la ilaha illallah, yace huwa shine la ma'abuda siwahu, babu wani abun bauta banda Allah. Wa Allah yastahiqqal ibadata ghayruhu, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Allahu akbar. Jafar, ka ce babu, ka ce babu, gashi mun kawo. Kun ji malami na ɗaya. Malami na biyu shine al-Imam Abu Hamid Muhammadin al-Ghazali at-Tusi an-Naisaburi as-Sufi ash-Shafi'i al-Ash'ari, ba Ash'ari, wanda yake ɗaya ne daga cikin shahararrun malaman musulmai a ƙarni na biyar, wanda al-Imam al-Ghazali ɗin nan an haife shi shekara ta 450, ya rasu a shekara ta 505, wanda ana masa laƙabi da Zainuddini, ana kiransa da Mahajjatuddini, ana kiransa da Al'alimul Auhad, ana kiransa da Muftil Umma, ana kiransa da Barakatul Anami, ana kiransa da Imamu A'immatuddini, ana kiransa da Sharaful Ummati. Shi ma ya faɗi wannan abin da Jafar ya ce Ash'ariya ba su faɗa. Ya ce ma'ana ƙauli la ilaha illallah, ka ga ma'anan faɗin la ilaha illallah, ai la ma'abuda wa la mahbuba siwahu, babu abun bauta, babu abun ƙauna wanda ya cancanta a bauta bai shi kadai sai Allah. Jafar ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Fito ka ce babu.
A ina ya faɗa? Cikin Ihya'u Ulumiddin juz'i na 14 shafi na 77. Ya ƙara faɗa cikin Ihya'u Ulumiddin juz'i na 16 shafi na 54 da juz'i na 2 shafi na 110. Imamul Ghazali ya ce ita la ilaha, ya ce kazalika ahwalul akhirah. Kaga musibin ranar lahira, laisa laha hisnun illa qawlu la ilaha illallah. Ba su da makari sai faɗin la ilaha illallah. Sadiqan, mutum ya faɗe su yana mai gaskiya. Wa ma'ana sidiqihi, ma'anan gaskiyar la ilaha illallah, Allah ya kuna lahu maqsudun siwallah wala ma'budu ghairuhu. Mutum ya zama ba wanda yake fuskanta sai Allah, ya zama ba wanda yake bautawa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. To yaya? Jafar ya mana ƙarya mu a sha'ira, ya ce ba mu faɗa, gashi mun kawo. Ibnu Taymiyya ya yi ƙarya ya ce a sha'ira ba su faɗa, gashi sun kawo. Gashi mun kawo. Sai sa ga wani nan, gani nan a ɗan nan a takure a wani guri a cikin Najeriya, wai shi Bauchi, a cikin Baucin a wani lungu can, ba ash'are ɗan tsugul yana ƙura Jafar, ya ƙura Ibnu Taymiyya kuma. Yau za su ce an ɗebo ta da zafi, ba ma Jafar ba, Ibnu Taymiyya. Ba ma Jafar ba, za su ce Ibnu Taymiyya. Aka to ya za a yi karatu ne? In kana so ka kure ni ka ƙaryata ni. In kana so ka kure ni ka ƙaryata ni, wannan shine magana na adalci. Da sallallahu salamatu wal afiya. Malami na nawa? Na biyu ko? Malami na uku, Abubakar al-Baihaqi, shine Ahmad bin al-Husayn bin Ali bin Musa al-Khurasani al-Baihaqi al-mashhuru al-Baihaqi bishuhra, wanda aka san shi da al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi dai da kuke ji, wuli da fi Baihaka, an haife shi a Baihaka a shekara ta 458 ya rasu a shekara ta 384 ya rasu a shekara ta 458. Kaga wannan a lokacin fa ba a maganan ma kakan Ibn Taymiyya ma, ba a maganan sa a lokacin, ba wai Ibn Taymiyya ba. Wannan malaman da nake lissafa ba a maganan kakan Ibn Taymiyya ma tukunna. Ballantana ku zo kuna kawo qala Shaykhul Islam, ba ma kakansa a duniya tukunna. Lokacin nake kawo maka wannan malaman mu ash'ariyawa, har mu ba salafi za ka zo dan rashin kunya wai muna magana maganan tauhidi ka zo ka sa baki, dan rashin kunya da rashin mutunci irin na basalafi. To ga al-Imamul Baihaqi, wanda ɗaya ne daga cikin a'lamu ahli sunnati wal jama'a, wanda kalman ahli sunnan fa tun kafin a haifi Ibn Taymiyya take nan a hannun malaman mu, su ne jagororin ahli sunna. Amma wai yau kaji basalafi dan rashin kunya, dan kun gana ƙyale ku, wai mu za ku kalla kuna cewa mu wai ku ne ahli sunna, mu ne yan bid'a. Kafin a haifi Ibn Taymiyya malaman mu su ne a alamu ahli sunna. Ga sal Imamul Baihaqi al-Ash'ari, ga abin da yake faɗa cikin littafinsa Al-Asma'u was Sifat, juz'i na 1 shafi na 58, ya ce fa ma'anal ilahu, abin da Jafar ya ce babu, Al-Imam al-Baihaqi ya ce ma'anan ilahu a gurin mu mu ash'ariyawa, wa qaulul muwahhidin, da faɗin waɗanda suke da tauhidi, la ilaha illallah, ma'anan la ilaha illallah ma'anahu, ma'anansa la ma'buda ghairullah, babu wanda ya cancanta abautawa sai Allah shi shi kadai. Jafar ka ce babu, gashi muna ta kawowa. Mun kawo malami na nawa? Na uku. Malami na huɗu, Al-Fakhrur Razi, dodan mujassimai ba, subhanallahi alazim. Al-Fakhrur Razi malam, duk shi kadai encyclopedia ne. In baka san waye Al-Fakhrur Razi ba, physicians ne, ba bayan muhaddisi ne, faqihi ne, physicians ne, medical doctor ne, astronomer ne, shi shi kadai malam, shi shi kadai Al-Fakhrur Razi a lokaci ɗaya, dodon Ibnu Taymiyya, wanda yana da Asasu Taqdis sunan littafinsa, wanda yayi wa mujassimai kace-kace. Ibnu Taymiyya yayi mata raddi mai suna At-Ta'sis fi Raddi Asasi Taqdis. To shi Al-Fakhrur Razi yana da Asasu Taqdis, Ibnu Taymiyya yayi mata At-Ta'sis fi Raddi Asasi Taqdis, wanda Razi in kana karanta shi zaka ga malam aqlun jabbar mukhif, malam wani irin kaifin ƙwaƙwalwa da tashin hankali Razi. To al-Imam Fakhrur Razi ɗin nan, wanda ake mai laƙabi da Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin al-Husaini bin al-Hasan bin Ali Razi, jikan Annabi Muhammadu ne, at-Tabarastani al-Qurashi at-Taimi al-Bakri ash-Shafi'i al-Ash'ari, wanda ake masa laƙabi da Fakhruddini, wancan alkunyansa ne Abu Abdullah Fakhruddini Ar-Razi, sultanul mutakallimina malam, wa shaykhul ma'quli wal manquli, ga hankali ga ilimi.
Wa huwa imamun mufassirun faqihun usuliyyun alimun mawsu'iyyun. Encyclopedia ne. An haife shi a shekara ta 544, ya rasu a shekara ta 606 daidai. Al-Imam Fakhruddin Razi shi ma gashi abin da yake faɗa. Jafar ya ce ba mu fassara al'ilahu da wanda ya cancanta a bauta mai. Al-Imam Razi ya ce la ilaha illa huwa, ya'ani annakum lamma araftum wujudal ilahi, ya ce lokacin da kuka fahimci samuwan Allah, al-muhsinul mutafaddilul mutakarrim, Allah mai karamci, mai baiwa na mamako, mai kyauta, ya ce fa'alamu annahu la ilaha siwahu, to ku gane babu wani ubangiji sai shi, wala ma'abuda siwahu, ba wanda ya cancanta bautawa sai Allah shi shi kadai. Ga littattafai suna magana. Littattafai suna magana. A ina ya faɗi wannan maganan? Cikin tafsirinsa mai suna Mafatihul Gaibi, juz'i na 13, shafi na 130. Malami na biyar, babban malamin larabcin nan, malam lugawi usuli, shi shi kadai duniya ce, wanda ake kiransa da Arragibul Asfahani, al-Ash'ari al-Maturidi, Arragibul Asfahani. Arragibul Asfahani ɗin nan shine Al-Husayn bin Muhammad bin Mufdilu Abul Qasim al-Asfahani ko Asbahani, duk suna faɗa. An haife shi a Rajab shekara ta 343 hijira, ya rasu a shekara ta 502, tun kafin kaifan kakan Ibnu Taymiyya. Yana da littafi mai suna Tafsirun Ragib al-Asfahani, juz'i na 2, shafi na 412. Ga abin da yake faɗa, ya ce la ilaha illa huwa, ai la ma'buda siwahu. Jafaru, ƙarya kake yi, in ji Ragibul Asfahani. Ka ce ba ma faɗa, mun faɗa, gashi a littafi. Sai yasa na kawar da fa mutaakhirai wannan da ya faɗa, su Hayatul Islam, su Ummul Barahin, su Jaruta, duk waɗannan sun zo mutaakhirai ne. Wannan mutaqaddiman malamai ne wanda waɗansu su suna cikin khairul quruni. Ash'ariyya su muka ɗebo. Kun ji wannan a gurguje. Mutum na shida, saboda mu je da sauri, Abu Abdullahi al-Qurtubi, Muhammad bin Ahmad bin Bakar bin Farh. An haife shi a Qurtuba a shekara ta 600 daidai, ya rasu a shekara ta 671 a watan Shawwal. Da ya zo kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala la ilaha illa huwa, sai ya ce ma'anar la ilaha illa huwa nafyun wa isbatun, korewa da tabbatarwa. Awwalu ha kufurun, ya ce farkon ta kafirci ne, shine ma'anar la ilaha, babu Allah. Sai ya ce farkon wannan kafirci ne, wa akhiru ha imanun, amma ƙarshen ta imani ne. Ma'ana la ilaha illa huwa, sai Allah, an tabbatar da Allah shi shi kadai ne. Yace wa ma'anahu, ma'anar la ilaha illa huwa la ma'buda illa Allah, babu wanda ya cancanta abautawa sai Allah. Ya ƙara cewa Allahu la ilaha illa huwa, ai la ma'buda siwahu, babu wanda ya cancanta abautawa da gaskiya sai Allah, wala khaliqa gairahu, babu wanda ya mahalicci sai shi, fa alaihi tawakkalu, dan haka ku dogara ga Allah tabaraka ta'ala. A ina ya faɗa? Aljami'u li ahkamil Qur'an lil Imam al-Qurtubi, tafsirin nan dai wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan tafsiran duniya a yanzu, ba Ash'ari, al-Qurtubi al-Maliki al-Ash'ari. To kun ji fa irin malaman ba su da wasu malamai, ba salafe bai da wani abin da zai yi ado, duk malamanmu da su suke ado. Amma dan rashin kunya kaga sun zo suna yi wa mutane rashin kunya, su ne wai suna mu ne ahli sunna, kuna cewa wasu yan bid'a. Komai na sata, na sata. Ka tambayi su Usaiminu da Bin Bas, ka je ka ga mutum kawai ya ɗauki littafi, sai ka ga kawai ya yi kawai ya kama ɗan wani sharhi a ciki. Wani akwai littafin hadisi na Ibnu Hajar, na rantse maka da Allah, kwabo da kwabo Usaimin ya sata, sata kawai, satan littattafai suke, sai su kwafa sai su sa sunansu, Sheikhul Islam Usaimin, Sheikhul Islam Bin Baz, duk sata, ba su da komai nasu, ba komai, ba ku da komai naku, komai namu kuke ɗauka. Kuma in ka ce mu bazo maka aiki, za mu zo wallahi. A tafsirin mu gaya maka waye malamanmu, a tauhidi waye malamanmu, a hadisi waye malamanmu. Ya ishe ka abin takaici da waɗannan mutanen. In ana maganin irin su Ibnu Salah a fagen hadisi, musamman ba wa sahihaini kariya, Bukhari da Muslim, irin su Ibnu Salah, irin su Al-Iraqi, irin su As-Suyuti, waɗannan duka fa asha'ira ne. Amma wai kaga mutanen nan sun rufe ido don rashin mutunci, in sun tashi zagi kuma ash'ariya za su zaga. Komai nasu da shi kuke amfani, ba ku da komai naku, antum ala alaihim.
Komai da asha'ira kuka dogara, amma kuna zagin su. Tauhidi ba ku da malamai sama da asha'ira, hadisi ba ku da shi sama da asha'ira, tafsiri ba ku da shi, qira'at ba ku da shi. Duk malamai an jefo malaman al'umman Annabi Muhammadu asha'ira ne ko maturidiyya, amma ba ku da abin zagi sai su. Ka zo Jafaru ka sharara musu ƙarya, ka ce ba su faɗa abu ba, gashi a littafin su muna kawowa muna ƙaryata ka. Wannan karatun kuma ake muku sai ku ji haushi, ya zagi Malam Jafar. Ni ban zage shi ba, cewa ne yayi ƙarya, kuma in ka ce ba ƙarya yake ba, ai ya faɗa ga muryarsa an ji, tabbatar da cewa gaskiya ya faɗa mana. To bari ku ji, wannan shine Al-Qurtubi ko? To malami na bakwai a gurguje shine Al-Imamul Qarafi. Duniyan ma a malam duk usuli malam, in ana neman malam aqlun muhib mahib a ɓangaren usulu da fikihu da sanin mashigan nassi da mafitansa, in ka samu Al-Imamul Qarafi ka rufe ƙofa. Kuma Al-Ash'ari, Al-Imamul Qarafi ga abin da yake faɗa, wanda ana kiransa da Shahabuddin Abul Abbas Ahmad bin Abil Ala Idris bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Yalinis Sanhaji Al-Misri. An haife shi a shekara ta 626, ya rasu a shekara ta 684. Wanda yake faɗa yake cewa cikin yana bayanin yana sharhin kalimatul azan, yake cewa wal ilahu, abin da ake nufi da al ilahu shine al ma'budu, shine abin bauta, la ma'budu mustahiqqun lil ibadati illa Allah, babu wanda ya cancanta ya bauta wa Allah shi shi a bauta masa sai Allah shi shi kadai. To Jafar ka ce babu, galibamul Qarafi a ina ya faɗa? Ya faɗi ta cikin Az-Zakhira lil Qarafi juz'i na 2 shafi na 57. Mu tafi gaba a gurguje. Malami na takwas shine Abul Walid Muhammad bin Ahmad ibn Rushd Al-Qurtubi al-mashhur bin Rushd al-Jadd. Ibn Rushd kakan, ba jikan ba, domin Ibn Rushd din biyu ne, akwai kaka akwai jika. To al-Jadd din kakan Ibn Rushd al-Jadd, wanda Ibn Rushd al-Jadd ɗin nan an haife shi a shekara ta 450, ya rasu a shekara a Zulqa'ada 19 ga Zulqa'ada shekara ta 520. Babban shehin malikiya ne, kuma shine wato babban alƙali. Kun sa abin mamakin sa, hatta alƙali Iyad ɗalibin sa ne Ibn Rushd al-Jadd. Alƙali Iyad dai mai Ashfa, to ɗalibin Ibn Rushd al-Jadd ne. To wannan babban malami ba ash'ari, alƙali Iyad ba ash'ari, shi ma ga abin da yake faɗa cikin littafinsa Al-Bayan wa Tahsil Ibn Rushd a juz'i na 8 shafi na 168, yana cewa la ilaha illa huwa wa la ma'budu siwahu. Allahu akbar. Duk gashi nan suna ta ƙaryata Jafar. Jafar bai karatu ba, interview sai sa muka gaya muku in mun ce za mu baje muku aiki wallahi zai bazu, wallahi wallahi zai bazu. In mun baza shi wallahi tallahi sai kun rasa abin tsinta a jikinsa, sai kun daina sa karatuttuka. In mun ci gaba da wannan, Allah an nuna maka hoton Jafar wallahi ka ji kunyan ka ce malamin ka ne wallahi. Sai dai zai yi wani magana akan abin da muka yi ittifaki, ya yadda da shi, sauran musulmai mu ma mun yadda da shi, labas. Amma abin da wai zai ce zai hare mu mu ash'ariyawa ko mu sufaye, wallahi sai ya ji kunya, wallahi. Kun ji na rantse, ina rantse muku da Allah sai ya ji kunya. Ni din dai da kake ganin ba komai ba, kuma ni ma na yadda ni ba komai ba ne, ni ba komai ba ne, ban wuce mai neman albarkan ƙuran takalmin almajiran Shehu Ibrahim ba, mai neman albarkan ƙuran almajiran Shehu Tijjani, ban wuce haka ba wallahi. Mai neman albarkan ƙuran takalmin asha'ira da maturidiyawa, wallahi wallahi in dai Jafar zai yi magana akan abin da wai mun saba da shi aƙida ne, ko zai faɗi abin da wai zai kawo mana hari mu ash'ariyawa maturidiya sufaye, wallahi sai ya kawaita, sai ya ji kunya, wallahi sai ya kawaita. Ba ƙarya yake ba, ga ilimin muna karantawa. Ka yi fushi, fito ka ce abin da na faɗa babu, ko ka ce abin da na karanta ƙarya ne. Kuma wannan ma ba ku ga komai ba, har yanzu shimfiɗa ake yi tukunna. Mu je zuwa, ba muna alƙa na huɗu ba, mu je zuwa. Abu ɗaya ne zai karrasa ni daga wannan abin, a ce ga Ramadana ta din faru. Bayan Ramadana in Allah ya ara mana rai da numfashi, za ku sha mamaki. Allah sai na ɗau, zan iya shekara 5 cur na rantsi da Allah ina bin sa daki daki, duk gabar da na san ya shiga yayi barna, wallahi sai na zaƙulo shi na karya shi. Shekara 5 zan iya, kun san zan iya. Ku ba abin a hankali, ba wasa ba hauka ba ne, ilimi ne da gaske kawai. Bai sani ba, bai sani ba.
Ya faɗa ya ce babu, gashi mun tabbatar. Ya faɗa ya ce babu, gashi mun tabbatar. Haushi, hayaniya, oh, sanda ka tausayi kake, tausayi kuke bani, tausayi kuke bani, yawwa, tausayi kuke bani. To da ka yan uwa, wannan ga abin da yake faɗa, yana cewa Ibn Rushd al-Jadd yana cewa la ilaha illa huwa la ma'budu siwa. Yawwa, ayi haƙuri ne, to ya dan bamu matsala. Muna magana akan Abul Abbas al-Qurtubi, wanda muka ce ba shine wancan al-Imam al-Qurtubi da muka sani ba. Shi wanda an haife shi a shekara ta 578, ya rasu kuma a shekara ta 656. Yana da littafi mai suna Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitabi Muslim li Abil Abbas al-Qurtubi, juz'i na 2, shafi na 399, wanda yana faɗa a ciki yana cewa la ilaha illa anta, ay la ma'buda ghairak wala ma'rufa bi hadhihi al-ma'rifati siwaka. Yana faɗa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ma'anan al'ilahu da Jafar ya ce Ash'ariya ba su faɗa, to gashi muna faɗa. Malami na 10 a taƙaice yan uwa shine Abdullahi bin Umar al-Baidawi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake babban malamin fiqihu ne, malamin usulul fiqh ne, Shafi'i ne, kuma malamin tauhidi ne, malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, malamin nahwu ne, malamin lugha ne. An haife shi a ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 6. To wannan shine ma za a iya cewa kusan sun ɗan zo kila kusan lokaci ɗaya za a iya cewa an haife su da irin su Ibnu Taymiyya. Shi ma ba Ash'ari ne, yana faɗa gurin tafsirin Ayatul Kursi da ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ya ce wal ma'ana annahu al mustahiqqu lil ibada la ghayruhu. Ma'anan Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanta a bauta masa, ba waninsa ba, ba waninsa ba. To Jafar ka ce babu, Ash'ariya ba su faɗa. Haka za ka iya samun irin su a Sheikh Az-Zarruq, Sheikh Zarruq babban malamin sufin nan, shi ma haka ya faɗa. To a ƙarshe abinda nake so zan rufe wannan abin da na yi da shi, saboda na ji abubuwa da yawa, shine yanzu kun ga mu mun kare gidanmu, har ya kawo mana ai Jafar, sai muka tsaya muka yi banga-banga muka kare gidanmu, muka nuna ƙarya yake yi. Kuma wannan abubuwan duk ka je ka duba, in ka ga ɗaya da na faɗa babu, ka fito ka ƙaryata ni. Ɗaya a cikin waɗannan malaman da na lissafo, in kaga babu, ka fito ka ƙaryata ni. Amma ga abin mamaki, ga wasiƙu da aka tara na ɗan Abdul Wahabi wanda aka mai da su littafi, aka mai da su mu'allafati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a juz'i na 6 shafi na 186. Bari ku ji abin da ɗan Abdul Wahabi yake faɗa. Yake faɗa yake cewa laqad talabtul ilma. In ji ɗan Abdul Wahabi malamin Jafar, bari ku ji. Talabtul ilma, ya ce na nemi ilimi. Mu ba yana zargin mu da ba mu san me ma'anar la ilaha illallah ba, to ga malamin sa zai faɗa. Yace na nemi ilimi wa ana zalikal waqt, ya ce amma ni a wannan lokacin la a'rifu ma'ana la ilaha illallah. Dan Abdul Wahabi ya ce a wancan lokacin shi bai san meye ma'anar la ilaha illallah ba. Ciwon jikin karamat ni bida'i hawan sallat kenan. Eh, ka daki mutane sannan kuma ka fashe da kuka saboda baka da mutunci. Salafawa ba ku tsoron Allah. Ga abu a gidanku kuna zargin mu da ba musamman la ilaha illallah ba, ga malamin ku yana faɗa wa ana zalikal waqtu la a'rifu ma'ana la ilaha illallah. Yace shi a wancan lokacin bai san me ma'anar la ilaha illallah ba. Qabla hadha alkhair alladhi manna Allah bihi, kafin wannan alherin da Allah ya min na zuwa in yanka masu sallah, in fito da mutane daga masallaci in yanka su, in ce musu su fahimci tauhidi irin nawa ko kuma in yanka su, shine a yake nufin alherin. Dan kun san ya kamata wata rana za mu ɗan ɗauko tarihin ɗan Abdulwahabi ɗin nan makaranta, di yanke yanke da dashe dashen bama bamai na duniya da sunan musulunci duka almajiran ɗan Abdulwahabi ne daga gurinsa suka koya. Wallahi wallahi duka ban ware maka ko ɗaya ba, duk gurin da kaji ana dasa bom da sunan addini, ana yanka mutane da sunan addini, wallahi in ka bi sai kaga almajiransa ne. Yan demokaradiyya haramun, demokaradiyya shirka. Sai sa nake tausaya wa 'yan bokon Najeriya, nake tausaya wa 'yan bokon Najeriya. Hukumar mu nan tana kallo abubuwa mun sha faɗa. Yaƙan tunaninsu ya kamata ku yi, ba yaƙan waɗannan mutanen ba. In kun yaƙe su so 100, wallahi tallahi gobe sai sun dawo. Bayan wasu shekaru sai sun dawo. Ku nemo wannan virus ɗin da suka ya shiga ƙwaƙwalwansu da yake sa musu jin ƙishin jinin musulmi. Ku nemo ya aka yi virus ɗin ya taɓa ƙwaƙwalwansu. Za ku ga littattafan ɗan Abdulwahabi ne da Ibn Taymiyyah. To ku datse su.
Daga karanta littafin za ku ga sun warke. Amma misali an ce wai gaba ce tana ciwo, sai ka ce kawai bar ka yanke nan yanda yake maka ciwon, in akwai virus din zai yi ta tafiya, sai dai ka yi ta yanke gaɓoɓinka. Waɗannan mutanen kishin jinin musulmi da duk suke ji a littattafan da Abdulwahab suke sheƙa. Sai yasa za ku ga duk wannan, za ku ga wasu yara suna tafiya demokaradiyya shirka, gwamnatin ɗagutu, wani mutum kaza. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, dan Abdul Wahabi ne. Dan Abdul Wahabi ne shine yake koya musu wannan. Kuma ƴan boko ku ne kuke jin daɗin ƙasan, talakawa su ba su jin daɗin ƙasan. Mu talakawa ba ruwanmu, muna rayuwa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Amma duk ran da kuka sake mutanen nan suka samu istila'i a kanku, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, muna gaya muku ku ji wannan da rantsuwan Allah, wallahi ba za ku yi zaman ƙasar nan ba, sai dai ku gudu ku batta, sai dai ku gudu ku batta. Sharaɗi ne kawai, ko ka dawo kan tafiyansu ko su kashe ka. Dan na ga wasu ma suna faɗa akan raddin nan da ake wa Jafar. A cikin nan kaset ɗin zan zo in danna muku gaba a karatun da za mu ci gaba. Jafar ɗin yana faɗa cewa duk wanda yake fahimtar tauhidi irin namun nan ai bai yi tauhidi ba, wajibi a yaƙe shi. Haka ya faɗa, wajibi a yaƙe shi, dukiyarsa ta halatta. A wajensu yanzu da dukiyarmu da jininmu duka halal ne a wajensu. Ballantana kai dan boko, kuna nan kuna bulbula musu kuɗi suna gina masallatai, sai sun yi bandanka a ciki. Ku ci gaba da basu, ku ci gaba da basu, sai sun yi bandanku wallahi. Waɗannan mutanen, kuna gani yau ga waɗanda su sun ma ɗan tsotsi fikiransu, Afghanistan da su Taliban da su meye, kwanan nan gashi nan sun fito ƙarara a kwanan nan sun haramta karanta littattafan na Abdul Wahabi. Kwanan nan sun haramta karanta. Ka tafi ƙasashe da yawa, abin da ya shafi irin Asia da abin da ya shafi wajen ƙasashe masu tantantan ɗin nan da wasu yankuna na Misira, sun hana dinga ɗibo musu littattafan Ibn Taymiyyah da su ɗan Abdul Wahabi, domin a cikin su virus yake. Matukar ana karanta wannan littattafan, muna muku albishir, ba ran da musulmi zai zauna lafiya, ba ran da musulmai za su zauna lafiya. Kullum a cikin kashe junanmu za mu rayu, cikin kafirta junanmu, cikin bid'antar da junanmu, cikin mushirkantar da junanmu, in dai littattafan na Abdul Wahabi suna nan, in dai littattafan Ibn Taymiyyah suna nan. Wannan ba ranan da za ku samu zaman lafiya, yaƙini ne. Sai yasa gwamnati ba batun wai ku shiga daji ku yaƙe su ba, no, ku gano ta ina suka samo wannan ƙwayar cutar da yake sa musu kishi na jinin al'umman annabi, daga ina suka samo wannan, ku kashe gurin da suke samowa din. Wannan ita ce magana. Kun ga za a ɗauka a ɗauka, ba za a ɗauka ba, muna maka manna. Wata rana wannan magana ina rantse muku da Allah sai kun maimaita. Ai su dama su wane sun faɗa, sai kun maimaita ta. In dai muna nan tare da ku, Allah ya ba mu aran numfashi da tsawon rayuwa, za ku maimaita, muna gaya muku. To ga da Abdul Wahabi yana faɗa, yana cewa shi a wancan lokacin bai san ma'anar la ilaha illallah ba, qabla hadha alkhair alladhi manna Allah bihi, kafin wannan alherin da Allah ya bashi na yayyanka mutane. Wa kadhalika mashayikhi, ya ce haka shehunnansa, ma minhum rajulun Arafa zalika, duk shehunansa ba wanda ya san ma'anar la ilaha illallah. Kun gano illa? Yanzu a ce dan Abdul Wahabi sama da shekara 1200 suna nan, ko 150 suna nan, duka wannan yankin da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da malamai salafu salih gaba ɗaya, ya ce dukkan su ba wanda ya san ma'anar la ilaha illallah. Yace faman za'ama min ulama'il arid, duk wanda mutanen yankin Hijaz aka samu wani malami ya raya annahu Arafa ma'ana la ilaha illallah, ya ce wai ya san ma'anar la ilaha illallah qabla hadha alwaqti, tun kafin zuwan wannan lokacin nashi na shi dan Abdul Wahabi. Au za'ama, ko mutum ya raya an mashayikhihi, daga shehunansa, anna ahadan, an samu wani mutum ɗaya Arafa zalika, kace wai ga shehunka ya san me ma'anar la ilaha illallah, faqad kazaba, yayi ƙarya, waftara, yayi kuci. Aje a duba. To kun ga idan ashe ba abun mamaki ba ne in dan Abdul Wahab ya faɗa bai san la ilaha illallah ba, shehunansa ba su sani ba, malaman yankinsa ba su sani ba, ya ce kai wanda ya raya ya san ma'anar la ilaha illallah ma yayi kuci. To daga nan ne za ku gano abin da shi Malam Jafar din ya faɗa, cewan ash'ariya suna tafiya ba su san ma menene la ilaha illallah ba, suna ɗaukan ma'anan al'ilahu da ma'anan alqadiru alal ikhtira. To ko sun ce ma'anan alqadiru alal ikhtira yana kore ma'anan la ma'budu bi haqqin siwahu? Sun taɓa korewa sun ce ba ma'anansa ba kenan? Abin da suke faɗa abu ɗaya ne, gashi nan yadda muka maimaita, mu dawo da jelar tarwaɗan zuwa bakinta.
Suna faɗa wahidun fi zatihi la qasimala, Allah shi kadai ne a zatinsa, ba mai kama da isa ba, Allah bai da makwafi. Ya ce ya waru ga Allah ga Allah, ba yin haka. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, Allah shi kadai ne. Sannan wahidun fi sifatihi la shabiha la, Allah shi kadai ne a cikin sifofinsa, babu mai kama da shi. Sannan ya ce wahidun fi af'alihi la sharika la, a cikin ayyukansa shi kadai ne, babu wanda yake tarayya da Allah cikin ayyukansa. Wannan da bakinsa kuma ya faɗa, ya ce Asha'ira sun faɗa haka. To idan ka samu wanda a zatinsa babu mai kama da shi, a sifansa, a zatinsa babu irinsa, a aikinsa babu wanda ya tarayya da shi, a sifansa babu mai kama da shi, daga nan ne zaka gane huwal ilahul mustahiq bi an yu'bad, shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kuma yau kai ba biye dan baka da kunya, yaushe kake faɗan la ilaha illallah? Har ka san ma'anar la ilaha illallah, har ka san ma'anar Allah. Allah ka mai lilo, mai tashi sama, mai gangarowa, yana rubuce a cikin littafin su, aqidan su yana rubuce a littafin malaman su. Ranar kiyama Allah zai sako, zai yi ta yawo yana kallon ƙasa ta yi koriya, ya shiga nan ya fita nan, yana yawo. In Allah ba jiki ba ne, ya zaka ci haka? Kuma in ka zo sai ku suna cewa mutane masu aqidan wahdatul wujudi. Mai aqidan wahdatul wujudi shine wanda ya jingina wa Allah cewa Allah yana zaune daram ram akan kujera. Bai da bambanci da wanda ya ce Allah ya shiga jikin bawansa. Duk wanda ya ce Allah ya shiga jikin bawansa daidai yake da wahabiyan da ya ce Allah yana zaune daram ram akan kujera. Daidai yake da bawabiyan da ya ce Allah ya sauko yana yawo a doron ƙasa, ƙasa ta yi kore, ya shiga nan ya fita nan. Daidai yake da wanda yake cewa Allah tabaraka ta'ala yana tashi yana kaza, in ya zauna akan kujera mala'iku suna jin nauyinsa. Duka ku kuka faɗa, ku kuka faɗa. Ka ji haushi, kar ka ƙaryata ni, wallahi akwai, wallahi akwai, wallahi akwai. Da juz'i da shafi da komai da baƙin zan ɗauko in karanta maka, wallahi akwai. Kuma dama mun saba karanta, kun san akwai, ba na faɗan abu sai na san akwai. Na gani ne, eh, na gani, ganin allon tsohuwa, na gani. Haka yake rubuce a cikin littafin ku. To me wannan mugunyan aƙida, gurɓatacciyan aƙida mai mai da Allah jiki, wanda kuka mai da Allah jiki, yana dariya keke, yana da yatsu, yana da idanu, yana da haƙora, yana da ƙafafu, yana da hannaye, jiki sak. Wannan shine Allah ku. Kuma kai dan baka da kunya, kai ne zaka zo ana maganar tauhidi har ka sa baki. Ku je ku ɗauko bidiyon Jafar wai yana faɗa ash'ariya mu ba mu san ma'anan al'ilahu, mun ɗauke shi a mazaunin alƙadiru alal ikhtira, ba mu ɗauke shi la ma'budu bi haqqin siwahu ba. Waye gaya maka? Ga malamai 10 mun lissafo, kuma malamai 10 nan ba iyakansu ba ne. In kana son in baka 10 su 10 zan baka wallahi. 10 su 10 wallahi suna redi zan baka. Wanda dukka malaman da suke faɗa la ma'budu bi haqqin siwahu shine ma'anan al'ilahu. Ko da sun ce alqadiru alal ikhtira din, sun yi maka ne idlaqil malzum wa iradatul lazim. Abin da suke tafiya kenan. Sun yi maka kenan, kuma kai ne aka zo. Kuma kun san mene su a wajen su yanzu wahabiya sai sa muka ce wallahi kun lura wahabiya za ku ga suna da Trinity suke, Allah su uku ne wallahi. Saboda na farko shi a gurin wahabi al-ilahu daban, ar-rabbu daban. Sai yasa yake cewa kafirai sun yi imani da rabbu, ba su yi imani da al'ilahu ba. Abu Jahl da Abu Lahab a gurinsu sun yi imani da ar-rabbu, ba su yi imani da al'ilahu ba. Dan domin inda rabbu da ilahu a gurinka abu ɗaya ne, to da ya kamata duk wanda ya imani da rabbu mubasharatan ya yi imani da ilahu. Wanda ya imani da ilahu ya yi imani da rabbu. To su a gurinsu ba haka ba ne, sun ce rabbu daban, ilahu daban, shine tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, sai kuma tauhidul asma'i was sifat, uku Trinity. Kun gani ko? Amma mu a gurinmu da rabbu da ilahu duk ɗaya ne. Wanda ya imani da rabbu ya yi imani da ilahu, wanda ya imani da ilahu ya yi imani da rabbu. Za kuma mu zo mu caski Ibnu Taymiyya akan qadiyya, za mu zo mu caske ta. Ƴan uwa, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, mutanen nan ba su san Allah ba. Ku yi nisa da aƙidun wahabiyya, wallahi ku yi nisa. Kuma musulmi, ka karɓa daga bakina magana guda ɗaya sak, ka cire rai, akwai randa musulunci zai ci gaba ko za ka ci gaba matuƙar aƙidar wahabiyya tana nan a cikinku. Babu randa musulmi zai ci gaba, babu randa musulmi zai taimaki kansa, ballantana ya taimaki duniya, ya taimaki wasu al'umma, matuƙar wahabiyawa suna nan. Ba randa za mu taɓa ci gaba, wannan yaƙini ne, ba za mu ci gaba ba wallahi.
Saboda fikiransu su kai kana rayuwa ne a 21st century, shi kuma yana kai ka shekara 900 baya yana mai da kai. Su suna rayuwa a madi ne, kai kana rayuwa a hadar, wataƙila ma ce kana iya rayuwa a mustaqbal. To su suna rayuwa ne a past tense. Ka rabu da su, su suke su mai da ku zaman na bida'iyya kawai, toshashen ƙwaƙwalwa da rashin basira. Abin da suke so su mai da mutane kenan. Da haka wannan shine maganan gaskiya. Mu gyara, mu san menene yanda musulunci zai ci gaba, mu yi abin da za mu taimaki kanmu a mazauninmu na musulmai, mu taimaki musulunci ba da fikira irin na wahabiya ba. Duniya ba za ta taɓa tafiya da waɗannan mutanen ba, an riga an gane su. Ku bar su su yi ta tafiya a kwando, ku ku tafi sak, ku fito a wayayyunku. Wannan shine magana ta gaskiya. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai halka na gaba, wanda a cikin Jafar a mazaunin ilimi za mu je halka na 5. Wannan kadiyar bidiyon nan minti 9 ne, yanzu na yanki minti 1, zan daddatsa su sauran, amma zan ajiye shi, za mu ƙara ɗauko wasu wanda duk kuma duk suka turo min, za mu ƙara ɗauko sauran insha Allah, za mu sa, za mu auna shi a ma'aunin ilimi. Allah ya sa mu dace. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na san cewa wataƙila an ɗan yi zafi, to da wahabiyan da komai ku yi haƙuri, karatu ne ya jawo haka, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, eh karatu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.